Shi a fatun layya, yaya mutum zai yi da fatun layyan idan ya yi layyan shi?
Eh na'am, su ma magana ta fatun layya, abin da yake akwai shine cewa abin da yake mustahabbi, abin da aka so mutum ya yi sadaka da ainihin su fatu na abin da aka yi layya da su, a yi sadaka da su.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kuma sannan abu ne wanda yake kamar makaruhi ne mutum misali ya yi layya sannan kuma ya ba wa mahaucin da ya yi wannan ainihin harka ta layya ko ya yi fiɗa da abin da ya kamata haka, ya ɗau wannan fata ya bashi a maimakon ladansa na wannan aiki ne.
Na'am.
Makaruhi ne, ba a so, ba haramun ba ne, amma dai ba a so.
Na'am, makaruhi ne.
Amma dai mustahabi ne mutum ya yi sadaka da ita fatan layya, kuma mutum zai iya kaiwa kasuwa ya siyar, ko misali mutum ya zo ya siyo wani abu da na amfanin gida da abin da ya kama da haka, ko mutum ya mai da fatan layya kama abin sallah da abin da ya kama da haka.
Na'am. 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 Irin fatun nan da ake sawa a masallatai da muke gani.
Asantum, asantum.
Na'am.
Amma dai abin da yake mustahabi shine mutum ya yi sadaka da fatun layya, musamman mu yanzu gashi na ga mu'assasatu shuhada ana misali kai abu na taimaka magana iyalan shahidai da abin da ya kama da haka.
Na'am. Mm. Ƙwarai da gaske kuwa. Shahidai, ƙwarai kuwa. Na'am.
To kaga lada kan lada kenan, misali mutum ya ainihin yi sadaka kuma sannan ga inda za a yi amfani da su din.
Gaskiya ne. Na bayar da su ga waɗanda suka sadaukar da rayuwarsu domin addinin Allah.
Gaskiya ne wannan. To shine dai a taƙaice magana ta fatun layya.
Na'am. Na'am, to akramakallahu, akwai wasu shekaru ne waɗanda aka ƙididdige aka ce ana so wannan abin layyan ya kai